An kashe aƙalla mutum 15 a wasu sabbin hare-hare a jihar Filato. Kotu ta umarci a mayar da Mahadi a matsayin mataimakin gwamna a jihar Zamfara. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da tawagarsa sun isa birnin Paris na ƙasar Faransa. Jagoran 'yan adawan Saliyo na ƙarƙare yaƙin neman zaɓensa.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Jama'a, Assalamu alaikum. Anas Ya'u Gusau ke sake farin cikin kasancewa da ku a cikin labarun Fara'a TV na wannan rana. Ga labarun dalla-dalla. Aƙalla mutane 15 ne aka tabbatar da mutuwarsu a wasu sabbin hare-hare da aka kai a ƙauyukan Buwai da Shisu na ƙaramar hukumar Mangu ta jihar Filato. Fara'a TV ta tattaro cewa lamarin ya faru ne a daren ranar Talata lokacin da mazauna garin suka kwanta barci. Bincike ya nuna cewa maharan sun afkawa al'ummomin biyu lokaci guda, inda suka kashe mutane tare da ƙone gidaje. Wani shaidan gani da ido, Bamshak Ishaya, ya yi zargin cewa 'yan bindigar wata ƙabila ce suka kashe wasu mutane a gidan wani shugaban al'umma a ƙauyen Shisu a daren ranar Talata da misalin ƙarfe 11 na dare. Wakilinmu ya ruwaito cewa al'ummar yankin sun ji ƙarar harbe-harbe, inda suka garzaya zuwa gidan jagoran unguwarsu don neman mafaka. Haka zalika, shugaban kwamitin riƙo na ƙaramar hukumar Mangu, Mr. Marcus Atu, ya shaidawa manema labarai ta wayar tarho cewa lamarin ya faru, amma har yanzu ba shi da cikakken bayani. Wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta ba da umarnin mayar da Mahadi Ali Gusau a matsayin mataimakin gwamnan Zamfara. Hakan biyo bayan tsige shi da Majalisar Dokokin Jihar ta yi a ranar 23 ga watan Fabrairun shekara ta 2022, duk kuwa da umarnin kotu na hana da tsige shi ɗin. Mai Shari'a Inyang Ekwo ya rushe duk wani mataki da majalisar ta ɗauka da tsohon gwamna Bello Matawalle da alƙalin alƙalan jihar na tsige Gusau a lokacin da ake shigar da ƙara a gaban kotun. Mai Shari'a Ekwo ya ce abin da kakakin majalisar na wancan lokacin haɗi da tsohon gwamnan da babban alƙalin alƙalai da sauransu suka yi ya zama marar amfani a yanzu, inda ya bayyana shi a matsayin rusasshe kuma ba shi da wani tasiri. Kuna ci gaba da sauraron labaran daga taskar watsa labarai ta Fara'a TV. Za ku iya bibiyar dukkan labaran da muke wallafa muku ko kallon dukkan shirye-shiryenmu a shafukanmu na sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram, TikTok haɗi da YouTube. Haka zalika za ku iya bibiyar babban shafinmu na intanet wato www.fara'amultimediaservice.com. Labarun za su ci gaba. Shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya da tawagarsa sun shirya tsaf domin halartar babban taro na hada-hadar kuɗaɗe da tattalin arziki na duniya, wato Global Financial Pact Summit, wanda Shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya shirya.
Wannan shi ne karon farko da shugaban ya bar Najeriya domin halartar wani taro ko kai ziyara a wata ƙasa tun lokacin da ya sha rantsuwar kama aiki a ranar 29 ga watan Mayun da ya gabata. Babban taron ƙolin dai ya haɗa shugabannin duniya da masana harkokin masana'antu da tattalin arziki daga ko'ina a faɗin duniya da nufin magance muhimman ƙalubalen tattalin arziki da ƙulla ƙawance mai cike da aminci domin samun ci gaba mai ɗorewa. Halartar Shugaba Tinubu a wannan taro na nuni da ƙoƙarin Najeriya wajen tafiyar da harkokin ƙasa da ƙasa da kuma neman haɓaka tattalin arziki. A yayin da aka shiga ranakun ƙarshe na yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasar Saliyo, jagoran 'yan adawa Samura Kamara ya gudanar da gagarumin gangami a ƙauyukan da ke kusa da babban birnin ƙasar. Dandazon magoya bayansa sun yi ta yin sowa cikin murna a yayin gudanar da yaƙin neman zaɓen Kamara, wanda ya zo na biyu a zaɓen da aka yi a shekara ta 2018. Kamara ya ce babban burinsa shi ne ziyartar ɗaukacin ƙabilun da ke faɗin ƙasar a yayin yaƙin neman zaɓen, yana mai jan hankulan jama'a da su guji masu neman raba kawunansu ta fuskar ƙabilanci, inda ya ce gaba ɗayansu 'yan ƙasa guda ne masu 'yanci iri ɗaya. A ranar Asabar mai zuwa ne jama'ar Saliyo za su fita zuwa rumfunan zaɓe domin zaɓe, kuma tuni masharhanta kan lamuran siyasa suka yi hasashen cewa za a iya yin kankankan tsakanin Kamara da Shugaba Julius Maada Bio, kamar dai yadda 'yan takarar biyu suka yi a zaɓen da ya gabata na shekara ta 2018. Da ƙyar dai Shugaba Bio ya doke Kamara a zagaye na biyu na zaɓen wancan lokacin da tazarar da ba ta wuce kashi 5% ba. Ana buƙatar ɗan takara ya samu kashi 55 a zagayen farko kafin ayyana shi a matsayin wanda ya yi nasara ba tare da zuwa zagaye na biyu ba. Sama da mutane miliyan 3 ne suka yi rijistar kaɗa ƙuri'a a zaɓen na Saliyo. To jama'a, duka-duka a nan labaran suka zo ƙarshe. Anas Ya'u Gusau yake ce da ku wassalamu alaikum wa rahmatullah.